Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta Juma'a, 22 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445, wanda kuma daidai wato 28 ga watan Yuni, shekarar 2024 miladiya. Sunana Yahaya Hassan Iyata. Yau ma ni zan gabatar da wannan shiri kamar kullum. A cikin filin kuma ina tare da Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Kebbi, wanda tare da shi za mu duba wato muhimman batutuwa da ke faruwa a nan gidan Najeriya. Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Kebbi, muna maka barka da shi.
Barka ka ne, Malam Iyata.
To Alhaji, da farko babban al'amari da ya faru a wannan sati shine yadda muka ga gwamnonin jihohin arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya sun yi taro haɗin gwiwa da hukumar bunƙasa yankunan karkara ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Aka zo aka yi taro kan abin da ya shafi al'amarin tsaro baki ɗaya na abin da ake cewa North West da Turanci, wai arewa ta yamma. Wa'annan jihohi na Kebbi, Sokoto, Katsina, Jigawa da Kaduna, kan irin ƙalubalen tsaron da suke fuskanta. Ka ga yadda duka gwamnonin nan suka tare suka halarci wannan taro da ita wannan hukuma ta UNDP, hukumar bunƙasa yankunan karkara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, suka yi wannan taro. Kana ganin wannan taron daga nan an samu bakin zaren, ko dai kamar yadda wasu ke alakanta cewa da ana zuwa a yi taron shan shayi ne a tashi, amma daga baya lamarin ya canza?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyi karim. Amma ba'ada. Na farko ne ma Allah madaukakin sarki godiya, wanda yake da kowa da komi, da kuma ya bani iko na halarci wannan tattaunawa ta Kaftan TV mai mahimmanci, kuma gida mai tarihi wanda ke faɗakar da mutane akan abubuwan da ke faruwa yau da gobe. Na ji daɗi ƙwarai da gaske akan wannan tambaya, saboda na farko dai ni ne nan gwamnoni fatal alheri. Kullum abu ya faru, yawanci Najeriya, yawanci matsalolin da muke samu, tun baka ga alherin shi ba ko ka yi addu'a, sai kai maganganun da ba su dace ba. In ka duba gwamnonin nan sun zama surki. Akwai APC, akwai jam'iyyar PDP, akwai jam'iyyar me take suna?
PDP. NNPP.
Yan jam'iyyar NNPP masu kayan marmari.
Kayan
So kaga kowannen haɗuwa da gani cewa an ɗiba siyasa. Don kullum ina magana, nikan yi magana, idan an zo ga maganar tsaro a ɗiba maganar siyasa, a yi magana ta tsakani da Allah. Kuma yana da kyau cin da Allah ya faɗa, kullum ya zama idan shugabanni sun hito da wani abu, a yi musu addu'a Allah ya sa wannan abu ya zama alheri, kada a kushe a ce shi kuma, saboda bakin al'umma bai da kyau. Wanda in kana faɗi, kamar kullum ina faɗa, kamar direba ne yana tuƙin mota, kana cikinta yana mugun gudu, ka mai baka addu'a, to in aka je aka faɗi sai ake gaba ɗaya. Amma in yana lallaɓawa, ka nemi addu'a, Allah ya sa sai a je lafiya kuma a sauka lafiya. Ni ina fata alkhairi ga wannan zama da aka yi na haɗuwa. Gwamnoninmu sun ga cewa ana cikin tashin hankali, a samu maslaha. Saboda kullum yanzu misali zan baka iyatawa, idan aka ce jiha ɗaya tana da matsala, aka haɗu jihohin nan guda bakwai, wannan ya taro, wannan ya taro, wannan ya taro, kuma ga shawarwari. In wannan abu ya ɓare, in sun haɗu da izinin Allah, da yadda Allah, in dai sun haɗu kan Aka haɗa matsaya guda, da izinin Allah ana iya shawo kan wannan matsala ta tsaro.
aka haɗa matsaya guda.
Yanzu misali zan baka kamar jihar fara da Kaduna. Yanzu muna da yanki na Kaduna, Birnin Gwari, abun bakin ciki, abun nan, wannan hanya ba ta biyuwa. Kullum ɗaukar mutane ake, mutanen suna kukan sha'anin noma. Kamar mu zawo Katsina, kullum ɗaukar mutane ake. Zamfara haka, Sokoto, babu dai. In ka duba wannan yanki arewa maso Yamma, in ka ɗeba Jigawa da Kano Suke da dama-dama.
yamma. Da Kano.
Amma abin da ya shahi Jigawa ko shahi Sokoto ko shahi Katsina ko shahi, ai dai abu ɗaya ne. Yan uwa muke, waje ɗaya ake, a komi namu ɗaya.
Duk tarayya iri ɗaya.
Duk Tarayya iri ɗaya ce. To amma kuma wani ɓangare dan ya dan kaga yanzu ai su ma da ba su da matsala, an haɗu da su, an zauna ana tattauna ya za a sha kan tsaro. Saboda ni gaskiya na farko dai ina masu gwamnonin fata alheri ga baki ɗayansu, da wata Allah ya sa wannan zaman da suka yi ya zama zama na alheri a kawo sha'anin tsaro. Saboda akwai wani abun bakin ciki da ya faru shekaran jiya a Zamfara. Ɗaya daga cikin 'yan ta'addan nan ya zo ya ce zai ma mutane su zo, zai ba su kariya.
To kaga wannan babban abun bakin ciki ne mu ci haka abin nan kenan, 'yan ta'addan sun zo suke da Suke da gwamnati kenan.
Suke da gwamnati.
So kaga cin da an fara gane cewa
Kana maganar Dogo Gide kenan, an ce za a dawo a yi noma.
Eh, cewa a dawo a yi noma zai ba su kariya. Ai wannan ba abun tausaya ma jama'a ne cewa mun kusan shiga cikin wani irin hali da
Ko ƙasar ta koma wasu 'yan hannun 'yan ta'adda.
Yawwa, to saboda haka gaskiya ni ina son mutane, ina roƙo ga al'ummanmu na ƙasa gabaki ɗaya, duk lokacin da abu ya zo mu dinga fata ta alhairi kahin a kushe a dinga maganganu. A bari sai an kora, in abu bai tabbata bai zama alhairi, sannan a kawo mushi abin da bai dace.
To amma Alhaji, kamar su irin waɗannan cibiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya, so da yawa akwai masu sharhi waɗanda ke cewa abubuwan nasu kawai ba da gaske bane ba, kamar akwai yaudara, a'a ko Amerika suke ma aiki ko suna zuwa leƙen asiri. Wasu dai har yanzu mutane ba su da aminta da irin waɗannan ƙungiyoyi na ƙasashen duniya ba. Kana ganin ita wannan ƙungiya ta UNDP, wadda ake cewa United Nations Development Programs, ba ta da wata matsala a haɗa hannu da ita daga sassake ta taimaka ma wannan jihohi? Dama kwanakin baya ta kira sassan sun je ƙasar America sun yi wannan taro, har wasu ke ganin ai abin gazawa ne a cewa kuna gwamnoni matsayin ku na jihohi, amma sai kun tai America a gaya muku abin da ke faruwa, bayan kana da dagaci, kana da mai gari, kana da hakimi, kana da kansila, kana da ciyaman na ƙaramar hukuma, kana da limami, kana da ainihin masu faɗa a cikin gari, amma a ce wai duk baka iya samun labaran sirri ba abin da ke faruwa, sai ka tafi America sai a gaya ma. Amma lokacin shi gwamnan Katsina ke cewa ai ya an ba su lakanin ma magance matsalar wannan tsaro. Ya hake ganin irin waɗannan ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya?
Wato
Don wasu na musu cewa kamar irin masu lauje cikin naɗi ne.
To shi kai ne in ka duba yata shi wannan sha'anin tsaro yadda ya kai ma Najeriya, ko yadda ya zama kamar abu ne wanda ba mu zato ba abin ya tsaya ya kai haka, don ba mu zaton kahin a kawar haka ba, da izinin Allah ba a daƙile wannan matsala ba. Amma cikin maganganun da ka yi, ni ina goyon bayan wani abu. Allah ya sani da gwamnatocin nan sun yadda da jama'arsu, sun koma kowane gwamna yana kamar yadda kai lissahin nan, yana da sarki, yana da dagaci, yana da hakimi, yana da hakimi wanda bai littahi, sannan akwai limammai, sannan akwai jama'a gari masu kai wanda su an san su ba su da sha'awa ga wannan irin waɗannan abubuwa.
Ga limami. Suna da ƙarfin faɗa.
Irin su ya yi a jaye wasu daga waje, saboda wajen ai ba su san sirrin mu ba kamar abun nan. Yanzu bari ga ma 'yata wani Wani abun baƙin ciki wallahi, abin da yasa nake cewa ina ba su goyon baya da Allah cikin ikon shi ya ba su iko a cimma matsaya akan sha'anin tsaron nan.
Mu muka san al'adunmu da tsarinmu.
Wallahi in ba a yi hankali ba, 'ya'yanmu da yawa za su shiga cikin wannan matsaloli.
Ta yaya?
Misali, yanzu kaga in an zauna aka samu maslaha, ana samun ayyukan yi ga jama'a, 'ya'yanmu mutane, ko ta noma ne, ko ta koya musu sana'a, ko ta koya musu ayyukan hannu, a ba jama'a jari da kuɗin da ake sacewa, a ba su jari su zo su dinga sana'o'i. Yanzu da yawa wasu da ke shiga cikin wannan ta'addanci da bala'in yunwa ne da bala'in rashi.
Ba su da abin yi.
Ba su da abin yi. Kuma akwai abin yi, akwai kuɗin nan a Najeriya da za a yi ɗauka a tallafa ma mutane. Yanzu idan in baka misali, yanzu idan ka ɗauko wani ka koya mashi aiki na ko kafinta, ko Mason, ko iron bender, ko ga sunan dai abubuwa waɗanda ake yi, ko wata sana'a wadda yake yi, in mutum guda zai ja 10 ya koya musu.
Ko welder.
In suka tashi daga gidajensu, akwai wurin da za su je, ba zuwa ta'addanci. Amma billahi lazi, yanzu in aka bari abubuwan suka ci gaba haka, za ka iske yaranmu da yawa saboda abun rashin abun yi sun shiga cikin ta'addanci. Ƙasa ma sai ta kasa zaunuwa. So don haka duk wani abu ni da na gani wanda aka ɗauko na ainihin yadda za a tallafawa, a haɗa hannu a taimaka, su ma waɗanda suke na ƙasashen waje mu yi musu fata alhairi tukuna har mu gani.
A haɗa hannu, ƙarfi da ƙarfe. A fahimce su.
Amma a ba jama'an mu ƙarfi na gida, kamar sarakuna, kamar malamai, kamar dakatai, kamar mutane da aka sani masu aminci, a ɗaya siyasa cikin maganar tsaro, a jawo kowa wanda ya kamata a ga cewa an daƙile wannan matsala. Don in ba haka ba, gaba ɗai Mu ba mu san makoman 'ya'yanmu da jikokin mu nan gaba akan harkar nan ta ta'addanci ba a ko san inda ta yi ba.
Alƙiblar ƙasar ba a san ina ta dosa ba in dai aka ci bata tafiya haka.
Saboda in kana zaune yanzu, kamar kana zaune sai ka ga mace ta cikin hijabi da mi an tsaishe su ana bincike, suka ganta da halsashe za ta je, ta taso daga Nasarawa, kuma shekarar ta taso daga Nasarawa za ta kai Katsina ta kashi. Ba san iyakan mutum wanda za a je a kashe da wannan ba. So kaga wannan wai har ta faɗi tana da miji, tana da miji gidan wa? To iyata saboda haka gaskiya ina son mu da 'yan Najeriya mu dawo daga a kullum shugabanninmu ba su iyawa, mu musu addu'a Allah ya shirye su.
Rura.
Saboda rashin addu'a din da kuma abin da duk ya taso muna ganin cewa ba zai, kada ka ɗauka ba zai, a'a, da ka ga wani abu na alhairi ya zo.
To amma Alhaji, to da bari mu taɓa ɓangaren mutanen da kake magana su al'ummar ƙasa. Bahaushe na cewa an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Akwai abubuwan da ake cewa security board na kuɗaɗe da ake wa gwamnonin nan. Duk mutane sun ga yadda gwamnonin da suka yi wadaƙa, suka yi sharholiya, suka kwashe wa'annan kuɗaɗe da sunan tsaro. A ce an kashe biliyan kaza da kaza tsakanin wata da kaza kan harkokin tsaro. Ba gani mutane za su iya cewa tsarin demokuraɗiyyar nan dai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, shi sa ƙila suke ganin shugabannin na siyasa ba su iya fitar da kitse daga wuta.
To shi yasa nake cewa iya ta mu dawo ga addu'a. Duka abin da cin da Allah ya faɗa, duk abin da ya zahi Allah zai iya maganin shi. Mun sani tabbas an yi wadaƙa da kuɗin mutane Najeriya, ko shakka babu. Mun sani tabban shugabanni na ƙasa ba su dubin al'ummarsu, amma abin da ya kamata, cin da kai ka zo ka zaɓi mutum, kuma ya san da ka zaɓi, da ka zaɓe shi kuma ya hika ƙarfi, yana yin abin da ya ga dama. To waye kowa ƙarfi? Allah. Sai mu koma kan shi.
To Alhaji, batun dakarun tsaro na jihohi da ake kafawa, mun ga jihar Katsina ta yi nata, Zamfara ma ta yi nata, Sokoto ma an yi an yaye. Ya abin yake daga jihar ka ta Kebbi? Ko babu irin kalubalen tsaron da ke ganin a jihar Kebbi ana buƙata a ce an samu irin dakarun tsaro wanda gwamnati ta yarda da su ta tantance, wanda shine gwamna shine babban kwamandan su a jihar Katsina, shi duk shine kwamandan wannan ƙungiya ta tsaro da ya kafa ko dakarun tsaro. Sokoto ma shi ma a gwamna Aliyu shine babban kwamanda, a jihar Zamfara ma gwamna Dauda shine babban kwamanda. Kana ganin kamar da Kebbi da jihar Kaduna su ma kamata su irin wa'annan dakaru na tsaro wanda gwamnati ta san da su a hukumance, ba wa'anda ake ce ma 'yan sa kai ba ko 'yan sintiri, wanda ake ganin su ne ma alakar fada rikici tsakanin su 'yan bindiga ko Fulani makiyaya da su 'yan sa kai ɗin, wa'anda ake ganin su suka haddasa wannan matsala, rikici ne na yaƙi na tsakanin su ya haddasa abin ya rikide har ma ta kai ga Fulani suka ɗauki bindiga su ma suna shigowa cikin gari suna ramawa kan abin da ko 'yan sa kai ke musu.
Wato shi ma kaman Kebbi yana da kyau a ce an yi, kuma dama shi gwamnan jihar Kebbi ina ganin tun da daɗewa bai dai kito ne ya ƙaddamar ba, amma ya ɗauki irin waɗannan amma su amma 'yan saka ne, ba irin wannan hukuma kamar yadda ka ce ba.
Salo ɗin.
Ita ma kanta ya kamata a ce an yi hukumar. Dalili kuma abin da yasa yake da kyau a yi hukuma ɗin, saboda na ɗaya a san da zamanta, na biyu kamar ƙara musu ƙarfi ne.
Kuma suna cikin tsarin mulki na jiha.
Amma akwai waɗanda suna cikin tsarin mulki na jiha, amma na ga akwai waɗanda aka ɗauka su ma an ya rarraba musu babura kamar abin nan kusan ko ina, amma dai bai hito aka kaddamar kamar yadda aka yi da saura ba.
Amma dai matsayin 'yan sintiri suke.
Yana da kyau a yi da ita da Kaduna ɗin, saboda ai mu ma saboda mun yi boda da Zamfara, mun yi boda da Niger, mu ma akwai inda muke da matsala ta wannan tsaron.
Tsaro.
Amma kuma dai saboda shi kai ne ya jajirce da kula da wannan abun, ya yi sauƙi ƙwarai da gaske, ba irin ba irin canda ba, kamar da yadda nake ganin yadda abubuwan ke tafiya.
Shi gwamnan jihar Kebbi.
Amma dai abun da nake ba da shawara shine kamar yadda kace, shine a yi shi hukumce, don hukumcen na je na ga abin nan nashi, don na ga Niger, na ga yadda an ci ga 'yan ta'adda wani wuri, sai na ga su ma da baburan su kamar guda kusan 100, kowane babur da mutum goye, mutum uku uku haka, sun tasamma abin nan da uniform ɗinsu, sun tasamma wannan wuri da suka ji kakahin kila a ce 'yan sanda ko sojoji ko wasu jami'an tsaro sun kai wurin, sun je sun ba da tasu
Amma can ma jihar Niger ai 'yan sa kai ɗin ne ko 'yan sintiri ne.
su ma ba a kaddamar ba.
Ba a ƙaddamar da su ba.
To duk da haka da yana da kyau a ce an kaddamar, a sa musu doka, saboda kaga in sun zama doka, ai mutum ko samun matsala ya ko rasuwa ya ko wani abu, an san da zaman shi.
Kan hanya.
Amma kaga yan sa kai yi ne suke suna sadaukar da kansu, ba wani abin da za a zo ga iyalansu, su ma yana da kyau a musu wannan. Da fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa ta ake ta tsaro.
To Alhaji, batu na biyu da za mu duba shine yadda Muke ta samun raɗe-raɗi ko labarai ke ta yawo da dai duka sun bayyana a kafafen yaɗa labarai da na jaridu da na gidajen talabijin, na cewa a jihar Sokoto ana nan ana wani shirye-shirye wai ko dai a tsige mai alfarma Sarkin Musulmi ko kuma a rage mai ƙarfin iko. Shi kan shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, a lokacin da aka yi taron samar da zaman lafiyar na a jihar Katsina, ya ce dole ne a ba mai alfarma Sarkin Musulmi kariya kuma a mutunta shi, a martaba shi, saboda shi shugaba ne ba wai na Sokoto ba, sarki ne na baki ɗaya mabiya addinin Musulunci na Najeriya, ba wai Sarkin Sokoto kawai ba. Na san kana sanar da irin abin da ke yawo. Kai daga jihar Kebbi ka hito, abin da ke faruwa Sokoto na san kana da labarin shi. Ya abin ya zo maka, kuma me kake ganin shi ne musabbabin wannan al'amari?
To, na farko dai ina jin ko shekara na yi wannan magana akan sha'anin wannan turka-turka da ake a Sokoto, wanda yake gaskiya ni dai ba zan ce ban ji daɗi ba. Ko da mai alfarma Sarkin Musulmi dai ya yi laifi, kila a ce siyasa ce, bai dai hito ya hau drum.
A shi ya shiga siyasa mai alfarma
A wai kila wannan magana ai da ganin ta magana siyasa ce. Ana tana da alaka da siyasa ai, kamar Kano ne da sauransu, duk magana ce wadda suke ganin kamar ba a goya musu baya ba, kuma abu ne wanda da daɗan magana.
Tana da alaka da To shi Akwai lokacin da shi mai alfarma Sarki Musulmi ya taɓa shiga harkokin siyasa ne?
Eh, su ai ka san ita shi ta siyasa, ko baka zo ka shiga ba, abu ne wanda bai boyewa. Wani zai ga ai lokacin da nake ina neman ƙuri'a baka bani goyon baya ba.
Ta yaya?
Kila akwai wanda ai abubuwa na da yawa daga tasowa wanda zaka iya gani. Ai shekara ta 2020 da shekara ta 2019 ai suna da wannan korafi ganin kaman bai goya musu baya ba. Aka zo kuma suna da wannan korafi kamar bai goya, har Allah ya ba su. Amma ni kullum abin da nake roƙo da ga ainihin shugabanninmu waɗanda Allah ya baiwa mulki, da Allah su zai ma Allah godiya. Dalili na nan
Shi daina bita da kulli ko ko ramuwar gayya.
Eh, wallahi su daina, saboda bari mu faɗa ma iya Bari mu faɗa ma iyatawa. Yawanci za ka ga mutum ne ya dubi kanshi, Allah shi ke ɗaga bawa, sai Allah ya baka milkin da kowa Allah ya ce yana ƙarƙashin ka. To kai ma Allah wannan godiya, kada ka dawo baya kana ganin cewa ai ni na kai wani matsayi da zan iya kuntata ma wani.
ka kalli
Ni ina roƙo da cewa ko da sun yi kure, su dai na ɗaya sarakuna uwaye ne, to su dinga riƙe martabarsu. Wanda duk ya zo, kamar abin da muka sani can da, duk wani ɗan takara in ya zo zai je gidan sarki. Ya ce gidan sarki na neman goyon baya, sarki zai ce Allah ya ba da sa'a, Muna tare da ku, Allah ya sa albarka.
Allah sa albarka.
Kowa kuma za a yi mishi haka. Kuma amma waɗannan da suke a da da gaske suke, ba za su shiga ba. In an zo musu da maganar siyasa sai ce a je a iska 'yan siyasa, su ba layin su ba ne. To yanzu zai na shiga cin da waɗannan abubuwa, shigar tana son ta ja mana illa ga sarautu.
Masarautun
Masarautu. Yanzu ga Kano can ana yi, yanzu ga uwa an faɗa Sokoto. Sokoto babban lalurar ta ita ce, yanzu idan azumi ya kama aka ce za a ɗauki azumi ko za a aje azumi a Najeriya gabaki ɗaya, barkan ce duniya, a Najeriya gabaki ɗaya, wa ya isa ya haɗiye a ce Ya ba da sanarwa.
ya ba da sanarwa? Shi mai alfarma.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, saboda zaman shi Sarkin Musulmi. Wa ya isa ce a aje zai sanarwa saboda zaman, in ba shi ya faɗa ba, ko an ana an saba maganin watan.
Ko sallar layya, amma dole sai ya ba
Amma sai ya ba, saboda mi? Saboda an ce Sarkin Musulmi. To kaga babban magana ce.
Na Najeriya baki ɗaya.
Babban magana ce. To kaga a ce shi yanzu ana turka-turka da shi akan siyasa, ya kamata wanda a gwamnan Sokoto ya haƙuri, lokaci ne zai wuce.
Amma wasu na cewa
Wasu sarakai an saba irin yanzu misali zan ba da Kwankwaso ai lokacin da ya zo da shi da Ado. Ai akwai Ado, ai akwai irin wannan takin saƙa.
Ado Bayero. Shi ma lokacin Ado Bayero kaman Shekarau ba.
Ya dan mara wasu abin nan Yawwa, to amma ya haƙuri, ba ya wuce ba, ba gashi ne da matsayin shi ba yanzu, ba gashi ne ya kama mutum Ya kawo gwamnati a Kano ba.
Ya kafa gwamnati.
Ko ana son shi ko ba son shi, sai magana Shi yanzu Kwankwaso Saboda mi?
Gaskiya ce.
Allah ya bashi wannan martaba ta jama'a. Shi kuma sarkin musulmi Allah ya bashi wannan martaba ta wadda ya kahin lokacin shi ma nashi wuce, don babu wanda zai tabbata. Ni abin da nika roƙo, ni ban son ana taɓa sha'anin da ya shahi Masarautu da musulunci ma, don yanzu ba kuma masarautu ɗaya ba, musulun wannan magana fa.
masarautu. Ta cin mutunci ce kana ganin ga musulunci?
Eh, saboda da zarar yau an ce an taɓa mai alhurma sarkin musulmi, duk musulmin da akwai ba zai abin nan ba.
To an an ce an taɓa yi dama, Alhaji.
Sannan iya ta kan mu manta. An taɓa, amma lokacin soja ne kuma, ko shi da an kai lokacin sojan a aka ƙara.
Abin bai yi da kyau.
Ai ba an dai, amma ba a kwashe da jin daɗi ba. Ka fahimce ni? So kuma yanzu na tabbata har ga Allah, sarki musulmi ko bai so shi ba, ko bai so wannan gwamna ba da, yanzu yana son shi dole.
Saboda ya zama
Ba da zai yi, shi zai bashi da umarni. Ka gane ko? Ta saboda haka ni dai gaskiya shawara ta, sarakuna su tsaya matsayinsu na uwaye.
To amma wasu na cewa
Su kuma 'yan siyasa su yi haƙuri. Idan Allah ya baka milki, da wanda ka son ka da wanda bai son ka, kai yau dai ka zama uba ga kowa. Kai ɗaya ka isa ka kira a zo, kai ɗaya ka isa ka ce a bari. To kowa a bashi a matsayin shi. In ma mutum bai so ka ba, ba abin da zai, in dai ka ce ai dole a yi. Kuma matsalolin da aka ta samu can da yau, shi gwamnan nan idan zai ba sarkin musulmi umarni, sarkin musulmi bai ba zai ji daɗi ba. Haka wanda ya wuce gwamnan da shi yasa wasu matsaloli suke ta shigowa. Haka wanda ya wuce gwamnan da dole ya bi shi tunda Allah ya bashi. So ya kamata gaskiya hisbilillahi mu dibi wannan al'amari saboda kada mu ja mu kada mu ja mu musulunci cikas.
Amma Alhaji, an ce Cin ko cin fuska.
Kada mu ja muna da kabilu, muna da waɗanda ba
Abu kada bai kamata a kwance zane kasuwa.
Eh, bai kamata mu ce mu kwance ma Zane kasuwa ba, daga ba mu ce mu ɗaura shi.
Zane kasuwa.
Domin abin nan, ni dai gaskiya da na ji an ce shi gwamnan ya ce ba su da nihin wannan, to a batta haka nan in ma akwai.
To amma duk da ya ce wai shi ya maida ma kamar shi mataimakin shugaban kasa da yawan nan magana, sun ce wai bai kamata a ce kamar mataimakin shugaban kasa yana irin wa'annan maganganu ba tare da ya ga shaidu ba. Duk abin da aka ce ya hito har mataimakin shugaban kasa ya yi magana kan shi, kaga ba za a ci kila bai faruwa ko bai tashi ba. Saboda yanzu haka mun samu labarin cewa an kai kuduri a majalisar dokokin jihar Sokoto cewa za a fara rage ƙarfin iko ma ne mai shi mai alfarma sarkin musulmi, daga bai da ikon ya naɗa hakimi ko ya cire hakimi ko daga duk ana so wannan iko da yake ƙarƙashin shi a wata tsohuwar doka ta shekarar 2008. Domin suna so sake canza wannan doka, a ƙwace wannan ƙarfin iko, a rage mashi a mai alfarma sarkin musulmi ƙarfin iko a jihar Sokoto. Ya kake ganin wannan magana bayan shi gwamna Aliyu ya ce a'a, ai ba wannan, kuma ga kuduri muna ganin hayya an je majalisa har an mai karatu na biyu?
To amma kai ya tawa in babu rami mun kawo maganar rami. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a lokacin da wannan maganganu suka yi ta hitowa na an ce an kai kaza majalisa, ga kuma social media suna ta yawo an ce za a yi sarkin musulmi kaza, miye gwamnatin Sokoto ne na karyata wannan abu kafin har ma shi shugaban mataimakin shugaban kasa ya magana?
Eh, ai gwamnan ya hito ya ce wa shi Shatima ai bai kamata mataimakin shugaban kasa ya riƙa magana ba tare da ya samu muhimman bayanai ba ko shaidun bayanai. Shine muke ganin kamar kila ko ba da gaske ba ne.
Ni abin da ni kaina ban so ba, mataimakin shugaban kasa mataimakin shugaban kasa ne, kamar yadda gwamna yake gwamna, kuma Allah ya sa duk ana 'yan jam'iyya ɗaya. In shi kamar yadda gwamna ya bayani daidai ne a ce sun zauna tukuna kafin ma duniya ta ji. Ka fahimce ni? Daidai ne a ce kamar in har ba su zauna ba, shi mataimakin shugaban ƙasa ya yi abin nan, ya yi wannan bayani ba gana da gwamna ba, ya ji bayanan ko gaskiya na ko ba gaskiya ba ne.
Ba su yi magana da shi Amma Alhaji, ai yanzu ci gaban da duniya ta samu, a ce har ga kuduri an je majalisa ta karanta na ɗaya, har ta karanta na biyu.
Duk da wannan
Ai ci gaban duniya ya wuce sai na zanna ni da kai.
A'a, duk da wannan.
In san yanzu kai Alhaji sai an zanna da kai a Kebbi zaka san abin da ke faruwa jihar Kebbi?
Ba sai an zanna da ni ba, amma
Ko sai ka je ka zauna da hakimin na karamar hukuma ka sannan zaka san abin da ke faruwa?
a shugabanci kuma kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda Allah ya ce, ai in ka zauna ka yi samun hujja. Yau in na ji an ce iyatawa ya ce kaza, kawai sai na ɗauka ne yi gaba.
Sai ka
Amma idan na zauna da kai na ji duk abun da na faɗa, ka faɗa min cewa eh, ga yadda wannan abun yake.
Ina da hujja kuma duk inda na je a musulunci haka Allah ya ce, kamar yanzu an ce kada ku yadda da magana kawai daga An ce, an ce, ka gane?
An ce, an ce.
Yana da kyau shi mataimakin shugaban kasa cin da hashina ya shi ya riga ya zama, amma ni na so a cin da shugabanni ne.
Sai kun tabbatar. Amma Alhaji, takarda da komi, ga takarda, ga kila sa hannu da majalisar dokoki ta jiha da shi kakakin majalisa ya sa hannu ya yi komi ta wuce. Idan mataimakin shugaban kasa ya ga wannan kwafin takarda, ai zai iya cewa to wannan.
To idan Allah ya sa cin da shi Allah ya sa mataimakin shugaban kasa ne ya ga wannan kwafin takarda, in ya kira gwamna duk inda yake bai zuwa? Ai zai je, sai ce wane na
Amma wannan ba kamar sai kaga zai ce zai mai katsalandan ba cikin
A no, ba magana katsalan, ai gyara yake so.
Gwamna da cikakken
Ko shigo wanda ya yanzu ai ba katsalan nan ba, gyara ne yake so ai ko. To tun da gyara yake so ai, yana ya zama da gwamna, kuma Allah ya bashi rigar shi mataimakin shugaban kasa, ko gwamna na son shi wani abu, yana da damar roƙon ya hana. Allah ya mai wannan martaba. To akan wannan ita din ne, kamar yadda shi gwamna yana iya kiran sarki musulmi ya ce mai ga abin da ya ji ko me yasa. To haka mataimakin shugaban kasa yana iya kiran gwamna, ga abin da na gani ko ga abin da na ji, ga ma takarda da sauransu, me yasa za a yi haka? Kaga can tsakaninsu kenan. Amma kawai dai kamar yadda shi yake magana, bai kamata shi magana ba, saboda ya kamata a ce ma abun bai hito haka ba, gaskiya tsakanin da Allah.
Bai kamata a ce magana ta hito ƙarara ba.
Tsakani ba shi mataimakin shugaban kasa ba, ai babban magana ce.
Magana ce ta ofis a zalla.
Ta Ofis, mataimakin shugaban kasa ai babban magana ce.
Lamba biyu.
Yana da lamba, yana da ikon kiran shi ya ce mishi ga abin da ni gani, shin da shi bai da sha'awa a yi wannan din, ga abin da ni gani kuma wannan
Ko da bai da iko, sai ba shi shawara.
Ko bai da ko an ya ba da shawara kuma in Allah ya so zai bi. Ai shi ma ba a rasa wata rana buƙatar da yake so gare shi.
Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Alhaji Musa Abubakar, dan Malikin Kebbi, dan kasuwa kuma dan siyasa daga jihar Kebbi. Kafin shirin ci gaba, ku dakace mu, akwai sauran batutuwa da za mu duba, muna dawowa. Tuma da labar kamar dawa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye, wanda kai tsaye muke tattauna da Alhaji Musa Abubakar, dan Malikin Kebbi, dan siyasa, manomi kuma wato dan kasuwa, akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Alhaji, bayan rikicin masarautar ta jihar Sokoto, wanda shi kan shi tsohon mataimakin shugaban kasa shi ma Atiku Abubakar ya hito karara ya koka cewa ya kamata a constitutionally, wato a kundin tsarin mulki, a samu masarakuna kariya ta musamman, saboda yadda gwamnoni ke irin so su riƙa keta haddin masarautu, a samu masa kariya. Yanzu haka a jihar Kano mun samu labarin cewa jiya a fadar Nasarawa da shi Aminu Ado Bayero yake zaune, amma wai ya daga tuta ta zaman sarki. A dokar da ke doka yanzu a gwamnatin jihar Kano, doka ce ta sarki guda ɗaya, irin tsohon dokar da ke doka lokacin da shi marigayi Ado Bayero yake da rai. To amma kuma ga yanzu an ɗaga tuta biyu ta sarakuna guda biyu. Mi ka fahimta da kuma irin wannan kokawa da shi ma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar yana cewa ya kamata a kundin tsarin mulki a samun masarautun gargajiya kariya daga irin shige da fice da wannan 'yan siyasa ke yi musu?
Gaskiya tsakanin da Allah ina goyon baya wannan magana ta Atiku Abubakar ƙwarai da gaske, domin in ka duba, saboda rashin kariya, saboda an bar su an ce kai ne uwa amma kuma baka da yuka ta yankawa. Shi yasa sarakuna yanzu dai zuba kawai suke, sai dai addu'a. Saboda gaskiya ya kamata 'yan majalisun dokokinmu na tarayya da na jihohi duka, za ka yi abin mamaki, za ka ga duk wani ko sanata ne ko gwamna kai ko wani abu, ko lokacin kana yaƙin neman zaɓe ko wani abu, in kana ɗan yawon kana son sarki baka rawani a ce kai ne wani. To ya kamata a ce su yi tunanin cewa saboda idan an keta martabar ta sarauta ga baki ɗaya, ga martabobin namu gaba ɗaya za su ƙara zubiya, saboda abu ne wanda ɗan tarihi kuma abu ne wanda an ka gada. To kuma shi ba a son a yadda asali. Saboda haka kamar magana da Atiku Abubakar, ni ina son bayan ma a sama musu kariya, a sama musu wani mazauni a cikin sha'anin gwamnati, shi zama suna da aikin da suke yi, ba wai suna zaune kawai suna sarakuna ba su da wani abun da suke yi na taɓukawa. Duk komai ya koma chairman na local government da kansila.
A kundin tsarin mulki. A ce sarki yana ƙarƙashin sarki yana ƙarƙashin ciyaman na ƙaramin hukuma.
Irin kansila ma kansila. Eh, sarki na ƙarshen chairman na ƙaramin hukuma. In ka duba sarki sai kansila ma shi aikin yi. Amma ga ka'ida in an ce ga kansila yana da kila mazaɓa 20 da yana da mazaɓa 20 da wani abu a local government, a mazaɓar shi, za ka ga yawan wasu wurare Zaben shi kawai aka yi ba amma san shi ba sosai. Kuma an ce je gudu kan iyaka inda a iyaka na wanga kansila don bai iya faɗi, saboda kila in ya da an zaɓe shi na local government ne, ba ruwan shi da mutane. Amma sarki, in ka je hakimi, dakaci mai rawani wanda bai da ko albashi, zai iya baka kan iyaka ta wuri, wanga ai wanga ya gado wani, wanga ya gado wani da sauransu. So ya kamata a samu tun daga hakimi mai littafi har zuwa dagaci, har zuwa sarki mai daraja, a sama musu ayyukan yi wanda yake kada su zama zamna kawai suna ta abin nan. Don iri ne kawo ko kwanaki na ba da misali da cewa a kwanaki a Zamfara ana cewa sarki wanda yake shine zai faɗa a ji ya faɗa cikin 'yan ta'adda, ya bi 'yan ta'adda. Ya kaga rashin aikin yi ne a ce sarki da aka kamata a yi tsoro, in an zo bakin gidan shi ana shakku, in an zo da wani abun nan
Duk abin da ka zo ba na gaskiya ba.
Eh, kai kanka kana tsoro, amma a ce har dan ta'adda ya zo, ya sarki ya gurɓata ya zo tare da shi. Wannan ba komi ba ne, rashin aiki ne. A sama musu abin yi, a taimaka musu da ainihin kuma
To amma Alhaji, duk wata ba suna da albashin da ake biyan su?
Albashin mai ne? Wani albashi ne? Ai albashin bai taka karya karya ba. Wannan zaka ji an ce uban kasa yana da albashi kila 100,000 da wani abu ko dubu hakimi yana da nawa ne? Saboda Allah, ga yadda rayuwar ta kasance, abinda ya kamata a sama musu abin da su ma suna dan taimaka ma bayan su. Yau iyata mun koma wani karni da nake cewa ba mu san yadda za mu yi da 'ya'yanmu ba nan gaba. Wallahi duk da ɗagare ka yau, in baka da abin bashi, zaka ga ba zai saurare ka ba. To saboda haka sarautu ɗin nan in suna, me yasa yanzu zaka ga in an zaɓi chairman na local government, in ya tashi da sai zaka ga mutum dubbai garkashi, saboda dan kuɗin local government da yake da su ana son a samu a basuwa. Amma za ka je gidan sarki baka iske kowa ba. Saboda me? Saboda bai da abin da zai ba mutane. So saboda haka a sama mutum da suna da haƙƙi, yan ƙasa ne su. Kuma duk wannan matsalolin da aka samu, rashin gabatar da shugabanci na daidaitawa ne a da waɗanda suke su ne uwaye aka mai da su kaman jeka na yi ka.
To yanzu me zaka ce kamar a rikicin masarautar jihar Kano wanda ke da sarakuna guda biyu, a kundin tsarin mulki kuma na koko dokokin jihar Kano sarki ɗaya ne?
To kaga ai shi kamar yadda ni ce ɗazu, wato ni ba na jin daɗin abin da ka faruwa a Kano da kuma ya faru gare mu a Kebbi lokacin da aka cire Sarkin Gwandu, Sarkin Gwandu Jakolo, a kawo sarkin da ke sarki yanzu. Yan uwa ne fa. Kusan sarki, uban Sarkin Gwandu Jakolo, shi ya riƙa wannan da ke sarki, sunan shi ma da sunan shi ma aka kiran shi, kuma ya ɗauki babbar ɗiyarsa ya ba shi aure, yes, shi wancan Jakolo. Kuma suka zo suka haɗa aure wa junansu, amma saboda siyasa da sarauta aka koma kotu. Haka yanzu ake Kano, shi ma Ado wanda ya ɗaga tutar yanzu da Sanusi yan uwa ne. Ita kuma siyasar ta zo ta shigo, su ma akwai aurayya, amma su kuma yanzu ga su ana wannan rigima. Ni abin da ban ji daɗi ba, ya kamata a ce da shi sarkin shi Ado da aka cire Sanusi, cin da shi ma Sunusi aka cire aka sa shi. To shi in cin da shi lokacin da aka cire Sunusi ya yi haƙuri, ya ce ya bar ma Allah. To Allah ya sake kuma an sake dawowa da shi. Shi da duk yan uwa ne, duk kowane sarautar da ya yi, to da an yi haƙuri.
Kowa ya gada.
Kowa ya gada kuma kowa ya yi. To da an yi haƙuri an ba wannan tuka-tuka tun ba a ja ma Kano masifa ba. Shi yasa kwanaki ne magana ce ni na san wannan abu ya tsaya daga nan, saboda kaga yanzu idan ya ci gaba, zumuntar za ba duk wanda an kai sai an samu matsala ta zumunta. Misali yanzu kaga ana magana kotu, kotu kuma babu yadda za a yi taimaka.
To amma wasu na cewa an bi ka'ida wajen cire Sarki Sanusi saboda ya yi laifuka, bayan biyayya ga gwamnati, yana yin magana akan abin da ya shafi gwamnatin tarayya, ya yi magana akan manufofin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje lokacin Ganduje ya tara laihika sannan ya cire Sarki Sanusi. Shi kuma yanzu Aminu Ado laifin miye aka cire shi? Don haka ba abu ka'ida ba, shi yasa kila ko irin haka yanzu ta faru. Kai mi kira?
Duk wannan magana da ake iyatawa, mu dawo mu dube ta. Na maka magana ne ce duk magana da ake siyasa ce. Ai siyasa ta cire Sarkin Musulmi wannan duk ba a gaba iya magana.
Da su.
Eh, A Dasuki lokacin ba ai soja ne, ba Dasuki ba. Siyasa da ta cire Sanusi. Ana cewa ya cika magana, bai da kaza, bai da, ai duk siyasa ce. Kana ganin rashin goyon baya da sauransu. Ita kuma siyasa ita ce ta kawo shi.
Aminu Ado ɗin.
Eh, shi ma Ado ta cire shi saboda kowane su kila ya taba abin, kamar da na faɗi cewa in mutane da Allah a daina dawowa baya, idan Allah ya baka abu ka ce wanda ya maka sai ka rama. Duk wannan rankon gayya da hushi ne. Wani batun ba a yi shi da dai ka'ida ba, batun ka'ida ma ake. In akwai batun ka'ida duk mu kawo wannan. In akwai batun ka'ida duk mu kawo wannan. Sarauta dai ce, su duka sun gada sarauta ce, kowannen su ya. Sannan kuma duk abin da muka sani, in kai sarki, abin da aka so lokaci Allah ya kai su a ƙarshe ka mutu a ciki. Kuma duk in aka yi haƙuri ita za a samu, ko ka mutu a ciki, dole dai ba za ka dawo a kai ba. To saboda haka ni ganin nika gaskiya bita da kullun da ake yi masara ana yi ma juna na wannan abin nan na siyasa, gaskiya idan muka ci gaba da shi ba zai yi kyau ba. Gaskiya tsakani da sai mun komo da abin da Allah ya ce, idan Allah ya baka, da mai son ka da wanda bai son ka, ka rungumi kowa, sai ka bar mutum da Allah. Shi in bai son ka, kullum shi zai kwana da bakin ciki, don ba abin da zai iya yi. Allah ya baka.
Kamar nan me yasa ba mu ji shi shugaban kasa har yanzu ya yi magana ba lokacin da aka yi bikin ranar demokuraɗiyya ta ƙasa Najeriya cika shekaru 25? Ba mu ji an yi tunanin shugaban kasa zai yi magana game da rikicin jihar Kano, shi ma mataimakin shugaban kasa zai yi, amma gashi yanzu ya tsoma baki akan abin da ke faruwa a jihar Sokoto. Me yasa har yanzu mu ji bakunan su ba sun hito sun yi magana kan abin da ke faruwa jihar?
Kakka manta da cewa ana cewa ga abin da ya faru Kano, waye je Kano? Kila ka manta. Ba wannan shugaban security Nuhu Ribadu ba ya je Kano aka ce ba?
Nuhu Ribadu.
Haka na ji an ce ya je Kano da 'yan sanda da mi da mi, sai an maida. Haka muka ji lokacin.
Eh, an dai zarge shi da cewa wai shi ya ba da jirage guda biyu da sojoji, aka ce a da Aminu Ado Bayero, amma kuma da ya ce zai kai kara kotu. Kuma gwamnatin jihar Kano ta hito ta ba shi haƙuri, tunda an ga bidiyo na shi mataimakin gwamnan jihar Kano ma da yana magana cewa suna sanar da shi mai ba shi shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu da shi ya kitsa wannan abubuwa, yana so ya haddasa ma jihar Kano fitina. Amma da shi kuma ya ce zai te kotu a bi mai haƙƙin shi, an mai kage da shari. Shi mun ga gwamnan jihar ta Kano ya ji ya sami shi Nuhu da ofishin shi sun tattauna, an ba mu sani ko ba shi haƙuri yayi ko cewa sun janye wannan zargi da suke mai, to ba mu sani ba ya abin yake.
So yana yiwuwa kaga cin da dai ba gani ne an kai shi da ma shi ne akai wannan lokaci aka ce. To kaga aka ce daban, magana irin waga ta faru Sokoto yanzu da shi mataimakin shugaban kasa ya magana daban. Tunda kaga shi wannan dai magana ce ta yaran mutane da sun je abu sun ce kaza. Ni dai ina ganin
To amma Alhaji, ka san Hausa suna cewa biri yana kama da mutum. Wasu suna ganin in ba karhin kila gwamnatin tarayya ba za a ce an ma ana so a ma gwamnatin jihar Kano kaka gida ko a nuna mata karhin tuwo ta wasu hanyoyin da ba a tunani da sojoji. Sai yasa ko shi mataimakin gwamnan jihar Kano ma ya hito da farko ce suna sane da kowane ne wanda ke so ya haddasa ma jihar Kano fitina ya wannan maganganu. Ba a ganin kamar abin da sake cewa biri na kama da mutum, ko dai abin ne ya karhin su?
Ba abu ne ya karhin su ba. Ai gwamnati ne karhi ga jiha ta, in ba shi ma akwai inda shi karhi ba wuya gare shi.
To ko shi ne ke faruwa yanzu Kano?
A to, kusan ni abin da zan ce kenan, akwai dai akwai lauje cikin naɗi, ba dai banza ba.
Wani irin naɗi?
Akwai lauje cikin naɗi, ba banza ba.
Wani irin naɗi kake?
In muka bi a hankali, mu bi a hankali, zuwa gaba za mu gani abin zai hito hili ko menene ke faruwa. Amma ni dai abin da nake roko ga masarautar Kano da sauran shugabanni waɗanda Allah ya baiwa abin nan, me yake suna, shugabanci, don Allah don Annabi, idan Allah ya baka dama, a bar ramon gayya da hushi. Wannan abu ban san inda zai tsaya ba na wannan In ba a bi a hankali ba, ni na isa lokaci na ya zan rama, don hushi ake yanzu.
In ba a bi a hankali.
Wannan abubuwan ni ina son, don kaga kamata yayi da ba a dawo da maganan dawo da shi Sanusi ba, ai da yanzu Kano ana zamna lahiya. Amma kaga yanzu Kano gashi nan dai kullum an ce wanga sarki ya yi kaza, an yi kaza, wannan kaza, wannan Wannan ai ba daɗi.
Ce jiya ma ya ɗaga tuta shi.
Yanzu abin da ake, Kano tana ɗaya daga cikin wuraren da adda martaba ta hawan da daushe da suke da hawan mai da ake. Amma kaga wannan karon ai ba ai ba, ko da an ce wancan gudan yayi, amma dai ai kaga bai armashi ba don Ba
Ba wani su hakiman ba san ina za su dosa.
Yawwa, ba san za su dosa ba. So kaga an rarraba ma mutanen Kano, siyasa tana son ta shigo sosai, ta raba hankalin Abin nan.
raba hankalin mutane da tunaninsu.
Ko lokacin da aka yi wancan hidde-hidde na sarakuna, mun san an lokacin da aka hidda shi Sardauna ya taba sarkin wancan Wancan na farko ba.
Shi Lamido Sanusi na ɗaya.
So kaga duk da haka dai ba irin wannan abubuwan suka zo suka zama, ba su zama haka ba kamar yadda aka yi, don waɗancan sarakuna suna da Wannan don akwai waɗanda aka ce su dawo ga sarauta, suka ce su an hidda su ba za su.
Amana.
Kuma har yanzu ana samun shi yasa nake son zumuncin ai ƙoƙari ya dore, don a da za ka ga wani sarki an ce ya zo ya yi siyasa, dan uwan shi ya zo za a fidda shi a bashi, ce a shi ba zai ba, shi in dai dan uwan shi ne za a fitar a bashi sarauta, shi ba zai ba, domin ne abin da yake dubi kada a samu saɓanin gidan ya yamuce.
Zumunci.
To yanzu kusan mulkin ya sa an manta da wannan zumunci.
An manta da Ƙarar zumunci ya lalace a samu
Da wannan abun ka kuma bai ba, zumuncin ya yi ƙarfin sarautar.
To Alhaji, a ƙarshe mu shiga batun abinci. Duk muna bibiyar mutane da yawa da suka kwashe shekaru 75, wasu 80, wasu irin wa'annan shekarun, za a ce ba a taɓa ganin abinci ya yi tsadar da ya yi irin wannan lokaci ba. Wani lokaci har ma ƙara ka tunkari kayan bature da ake suwa da ƙasashen waje ka ce za ka saya, da a ce za ka sayi gero ko za ka sayi dawa wanda nan ƙasan nan muke noma su, nan muke tun daga farko har ƙarshe muke sarrafa su. Amma halawa wannan wadda ake sarrafa a ƙasar Ingila, wani lokaci ƙarar farashin ta ya hiye ma sauƙi da a ce ka tunkari kana so ka sayi tiyar shinkafa guda ko ka sayi tiyan masara guda ko ka tunkari duk abin da sha abin da ake noma a ƙasar nan wanda muke da shi a ƙasar Hausa, yanzu yana nema ya gagar talaka. Ya aka muka samu kanmu cikin wannan yanayi?
To na farko dai babban abin da ya samu ƙara samu kanmu cikin wannan matsala shine harkar rashin tsaro. Na biyu shine cire tallafi
na man fetur.
Na man fetur.
Tsadar sufuri.
Tsadar sufuri, saboda duk abun da za ka saye wannan abun ya shiga ciki. Ita kuma rashin noman da yawa a samu isassun abincin, rashin tsaro ya kawo shi. Muna da ƙasar noma ƙwarai da gaske. Da inda kake ganin mutum yanzu yake mutum guda zai yi buhu 1000 na noma, yanzu ba zai iya 100 ba saboda jin tsoron ya ce gona kada kama shi.
Buhu 1000 da zai iya.
Eh, za ka ga mutum, za ka samu manomi ɗaya zai iya buhu 1000 ko buhu 5,000 zuwa 10,000. Akwai manoman da ke yin wannan a gona ɗaya, amma yanzu bai isa ba saboda yana jin tsoron ya je wurin noma a kama shi. Sannan su kuma talakawan da ke noma don abinci ya zo gare su su dan samu abin da suka ci, su kansu kuma wannan abin rashin tsaro ɗin nan ya sa ba su iya zuwa gona saboda suna jin tsoron su je a kama su, ko suna ganin yau an kashe dan uwansu guda, jibi an kashe kaza. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo shi dai abinci ya ƙara tsada. Wa'annan guda biyu, cire tallafi mai, kaga yanzu noma ba yiwuwa na rani. Wannan noman rani yana Na ban ruwa.
Ban ruwa.
Wannan noman rani yana taimakawa ƙwarai da gaske akan abin nan wanda muke ce maka tashi ɗin nan, yana taimakawa ƙwarai da gaske akan
Da su kansu kayan miya, an ce tumatiri yanzu bai tabuwa, a tarugu ma bai tabuwa, duk irin wannan kana ganin duk yana da alaka da
Eh, to ai duk noma su ake, kuma duk masu noman su ba su samun zuwa su yi saboda rashin tsaro kamar yadda faɗa ma. Kuma shi wannan duk da rani ake yin su, daban ruwa ake yi, da ba jira ake sai Ubangiji irin wannan lokaci da muke ciki an samu ruwan damana ba. Noma su ake yi.
Noman rana ake.
Noman rana ake.
Shi ma noman ranar saboda tsaban
Tsadan mai, wannan ya sa wannan al'amari. Shi yasa duk wannan abu da ake ta maganganu, ban sani ba kan da yake gwamnati ta riga ta ɗauki matsayi, amma ba wani abun da zai kawo sauƙi ga al'umma irin kaji an ce duk wani yanzu ai an za a ba da kaza, za a ba da kaza, ba zai dogon amfani ba kamar a ce mai ya samu sauƙi, dan saboda shine kowa zai amfani da shi.
Shi yanzu dai mun gane cewa shi sufurin nan shine kashin bayan
Ba shine babban lalurar da aka samu, shine babban lalurar Shine babban lalurar da aka samu.
ta harkar sufuri. To ta yaya za kake ganin al'umma sun tsinci kansu, Alhaji, ganin yadda cewa abincin yau da kullum da dan adam ke buƙata kamar shinkafa da kila za a iya dafawa da rana da ra'ayi tuwon shinkafa ko a tuwon masara, duka yanzu sun gagari talaka? Mutane duk wanda ka kalla mafi yawanci sai ga alamar rama ko alamar damuwa ko alamar rashin kwanciyar hankali. Iyalai suna buƙatar abinci kowane lokaci, abinci kuma ya haikar su. Ina ya kake ganin kallon lamarin?
So kamar yadda nake cewa iyatawa, gaskiya babban matsala dai ta farko ka ce sa da ka ɗauko maganar tsaro, na ce maka na ji daɗi da gwamnonin da suka haɗu Allah ya ba su iko a rage, za in aka rage.
Allah ya ba da
a ba dama. Na biyu shine wannan subsidy da ake gani na harkar mai.
To ai subsidy, Alhaji, gwamnati ta tabbatar cewa ba zai dawo ba ma kuɗin da za
Cin da ba zai dawo ba, to wace gwamnati ta yi ƙoƙari ta hito da hanyoyi na taimaka ma al'umma a samu tsaro, kuma a hito da hanyoyi na taimaka ma al'umma, ba wai kawai ba da mutane kuɗi ba, a'a, a hito da hanyoyi. A wallahi ƙasar nan akwai abubuwa da yawa da za a hito da su, mutane a ƙara a gina su. In dai an samu tsaro, za a koma gona, kowa ya koma gona. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a samu hanyoyi na sana'o'i irin waɗanda za su taimaka ma mutum guda zai ɗauki mutum 10 wurin sana'a. Wannan shine.
Ƙanana da matsakaitan sana'o'i.
Eh, ƙananan sana'o'i, don waɗanda ba su da matsakaicin sana'o'in su suka yi yawa, sannan kuma suna nan zube. Yawanci an ƙara aiki, an ƙara makaranta, sai ga yaro ya je ya ƙara university ko ya ƙara abin nan diploma, yawo yake da takardar, bai da aikin yi. To amma da yawan su sun dawo, cin da ba aikin na gwamnati, in ka samu sana'a sai ka ga za ka iya riƙa ta. Wani kaga wani gyaran wayan nan da ake yi, wani abubuwa dai ga sunan.
Koyan abubuwan hannu dai.
Eh, ayyuka.
Amma Alhaji, ai su kansu ba su tafiya in abin ya yi tsada. Wani kila sana'a inda kake da inda zaka je kai sana'a, in ka lissafa kuɗin sufurin da zaka je ka biya ka dawo da kuɗin aiki, ana dai cikin wahala, ana ganin ana kuma ba riba. In ka ce matashi ya taya noma, akalla nawa yake buƙata ya noma gonai? Gonan na nomuwa, nawa zai iya sayan fetur? Ya kake kallon yanayi?
Wato ya tawa, tsakanin da Allah zan gama, idan gwamnati ta yi niyya,
Duk mai sauƙi ne wani abu.
Mai sauƙi ne, amma sai ta dalike, sai ta hana sata kuɗin al'umma. Za ka ga mutum guda iya ta ya ɗauke kuɗin miliyoyin al'umma.
Biliyoyin.
Kuma ƙarshen kuɗin ba su Najeriya, ya kai su waje, kila ba ya zo ya mutu 'yan ƙasa ba su yi amfani da su ba. Abin da ke faruwa Najeriya kenan, saboda Allah. Amma yanzu a ce an hana a tsaya in albashi, yanzu ana magana albashi, kowane ma'aikaci in dai albashin shi ne kawai zai ɗauka, gwamnati sami albashi wanda ya dace da shi, tunda akwai tsadar rayuwa. A biya ka albashi wanda ya dace, amma ka bar kuɗin mutane. Ka
Wato kamar yadda mutane ke cewa sata kuɗin gwamnati da ake a hita da su ba a su yi haddasa.
In ka saci kuɗin, ba ma Najeriya ka bar su ba, 'yan Najeriya sai amfani da su. Duk wanda ya ɗauki kuɗi na
Kai Alhaji, kana da irin wannan labaran wanda kake samu?
A na magana ce wasu da yawan su, ko kuma ka ji an ce ka samu kuɗi, in kana gudun ba kai su waje, ka sa cikin soka ko da haka mutuwa je gidanka iske biliyoyin kuɗi, saboda ka a gane kana da kuɗi. Abin da ke faruwa kenan fa.
Kuma kana samun labarin wasu na hita da biliyoyin kuɗi.
Mutane na ana magana yata. In ka je yanzu Dubai, irin abin da 'yan Najeriya suka yi Dubai, suka kuɗi da kuɗin wani ma sai ya ɗauki kuɗi ya sa cikin abin nan share na ƙasashen waje na Dubai da sauransu.
Hannun
Ko ka ji wani ya ɗauki wai abun ma abin nan ne, ka ji wai ɗan Najeriya ai shina da gida kaza Ingila, shina da kaza gida America, yana da gida kaza Dubai, ya bar 'yan uwan shi ne suna kwana da yunwa, suna kwana cikin bala'i. Wannan al'amarin iyatawa, in aka daƙile shi, in a ce gwamnati da gaske ta kai ta hana sata, amma ta sa albashi na kware ga ma'aikata, a biya su tsakanin da Allah abin da
Alhaji, ma'aikatan gwamnati ke sata kuɗin gwamnati ko 'yan siyasa, shugabannin mulki?
Ai da ka zama ma'aikata, zama an zaɓe ka kan siyasa, ka ai ka zama ma'aikacin gwamnati, don kai kana da abin nan da ma'aikatan na gwamnati da 'yan siyasa, ai ba a sata sai da ma'aikatan gwamnati.
Da su ake haɗa kai.
Ana magana, ana ko magana ka isa kai sata ba da
Yanzu Alhaji, kana ganin ƙasar nan akwai masu sayan hannun jari da kuɗin da Suke kwashewa su
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, akwai su da kuɗin abin nan, ko kunya ba aji, an bar yan uwa nan cikin abin nan. Shi ya za a zauna lahiya ƙasar nan? Wallahi ana son ƙasar nan mu zauna.
To Amma kamar ita wannan hukuma ta EFCC da akwai wata hukuma da ke lura da shige da fice na kuɗaɗen waje da ke hita daga Najeriya ko wanda ke shigowa daga waje su zo Najeriya, duk ba su aikin su ne koko?
Ya tawa, ai ƙoƙari a hana sata. Yanzu ba turka-turka aka yi da gwamnan Kogi ba? Ba yana nan sake ba har yanzu?
Eh, ya ce ma shari'ar da ake mai wani abu.
Bai yadda da ita ba mai, amma kaga ya zama hannun EFCC din. Yanzu kana tsammanin in hukuma tana, in dai hukuma ta yi, shi yasa na yi magana, shi yasa na yi magana kwanaki na ce a cire ma gwamnoni kariya. Yanzu sun da yana gwamna, in bai da kariya ba, ana iske shi ofis ɗin shi a kama shi ba?
A kama shi, amma
Iyatawa, in ana son ƙasar nan a zauna lahiya.
To amma Alhaji, an ce gwamna bai da kariya da shugaban ƙasa, a cire masa kariya ba?
Ta sata ba?
Wannan tana iya
A'a, ta sata.
Ai ban ce kariya wai ta hana mai security da sauransu.
Sun hana a bincike su. In kana gwamna, wai duk abin da a bincike.
Amma to wannan Kaga ke kuskure ne mana.
Wannan kuskure ne.
Duk abin da ka ga dama ka yi, ba abin da za a yi maka. Duk abin da ka ga dama ka yi. Shi yasa ƙasar nan muke cikin bala'i.
Saboda ba mai binciken.
Ba mai binciken, kuma ba wanda ya san shi maka magana.
To amma ba ganin kamar shi Yahaya Bello, EFCC ta bakin ƙoƙarin ta batan dabo yi mata.
Ya ta, amma yana Najeriya ko?
Ai batan dabo.
Ya bar Najeriya kenan?
A yana nan ƙasar, amma dai ya yi batan dabo.
Allah dai ka ruwa asiri. Ubangiji Allah ka shirya mana al'umma.
To a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye a zangon farko tare da shi Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki.
Baka taɓa mana wajen abin gana na albashi ba wallahi.
Albashin ma'aikata, wani lokaci mun samu lokaci, Alhaji, sai
Albashin ma'aikata da kuma magana ba ma'aikata kawai ba, su meye makomar wa'anda ba su aiki?
wa'anda ba su To ai mun ji an ce shugaban kasa ya ware yanzu, a jiya muka ji ya ce a kowace jiha a zaɓi mutum ɗari ɗari, 100,000 100, a ba su 50,000 50,000.
Mutum ɗari ɗari?
100,000 kowace jiha, a samu mutum 100,000 a ba su 50,000 50,000, shugaban kasa.
Ubangiji Allah ya sa kada ita ma a sa siyasa ciki.
Kamar ya sa siyasa?
A ce kamar yanzu misali NPDP inda taka milki, sai a ce a ba NPDP kawai.
Talakawa NPDP.
Talaka, ko talaka. Ai abin da ya kamata a yi, in an zo da ɗan APC da ɗan PDP da wanda bai siyasa da kowa, mutum 100 ɗin nan, shi mutum 100,000 ko mutum 100?
Mutum 100,000.
Ga kowace Kowace jiha ko?
Kowace jiha.
To in an zo a rage maraɗi mutum 100,000 ɗin, zan kowa da a ciki zai samu, kada a ware a ce
Ka san tun lokacin shugaba Buhari ya alƙawarin zai ceto mutum miliyan 100 daga talauci. To shi ya ga shugaba.
To wannan dai ba ce wai zai iya ciro dan ka ba mutum 50,000 ba ka ce shi talauci ba yanzu, saboda 50,000 da buhun masara ba su yi. Amma dai abinda an rage, amma zan kowa ya samu. An rage ko dan ce hone ne za su yi maka, an rage maka, amma zan kowa ya samu. Ba a ce wai iyatawa kawai, cin da ni ina dan jam'iyyar APC, a ce ni dai a bani, a bar dan PDP ko a bar dan APGA ko a bar wanda bai siyasa.
Zamfara da PDP ke mulki sai ce.
Kamar Zamfara da PDP ke mulki kawai, sai ta ce dan PDP za ta Ko APC Sokoto da APC, to wannan bai, ko Kano da Kwankwasiya suke, su ce yan abin da ɗaya za su baiwa.
Ko Sokoto da APC.
In aka yi haka bai adalci ba, kuma ba a taimaki shugaban ƙasa ba. Ina son kwamiti, shugaban ƙasa ya sa kwamitin adalai, a jawo kowa, a jawo 'yan siyasa.
Amma ta yaya za a samu masu ƙaramin ƙarfi ba ta hanyar su shugabannin sun za a tallafa?
A ja in aka jawo mutane, ai a jawo al'umma, a jawo sarakuna, a jawo malamai, a jawo hakimawa, a jawo 'yan siyasa, a jawo 'yan kasuwa.
A lura da mabukata.
A lura da mabukata sosai, sai a taimaka musu.
Ba a ɗauko 'yan dangwale ba.
Eh, ba kawai wai a ce waɗanda kawai sun zo sun shiga rigar siyasa ɗaya kawai ba, a ɗauki waɗannan kuɗi kuma a ba su. To kuma ai yanzu da za a sayan mai, kowa sai shi kai, kowa na jin zahin abin nan.
To muna godiya ƙwarai, Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Kebbi, manomi kuma ɗan siyasa, ɗan kasuwa, a cikin wannan shirin na Afirka Gari Ya Waye. A madadin dukkan yan abokan aiki ne, Hassan ya take cewa ku dakace mu, za mu je ga zango na biyu na wannan shiri, muna dawowa.